Sannan na rubutu akan wato tarihin sahabbai waɗanda suka yi yaƙin Badar su 313 da sunayensu da neman Allah kawo mana zama lafiya albarkacinsu. Sunana Muhammadu Bello bin Abubakar bin Ibrahima bin Umar. Tarihi na alhamdulillahi sai mu ce kamar dai kowane almajiri wanda an mai hidima ga ilimi. An dai haihe ni ga abin da aka gaya muna wato 1947, yau misalin shekara 76. Wurin zamana shine birnin Gusau na jihar Zamfara da kuma garin Ƙauren Namoda da kuma mahaifata Kanwa. Wannan gari har yanzu ban rabu da shi ba, ina tare da shi, ina tare da mutane ne. To kuma alhamdulillahi kamar kowane wanda ya tashi irin matasanmu zai fara da karatun Alƙur'ani ga mashhuriyar makarantar wannan garin. Na fara karatun Alƙur'ani gidan malami na Liman Sada, Liman Muhammadu Sada, wanda shi an limamin Kanwa, yanzu kuma babban ɗansa shi ne limamin. Kuma gare shi ne na fara karance-karance na ilmi, na luga da na tauhidi da na fiƙihu da sauransu, har da Alƙur'ani a wannan lokacin. Duk waɗannan ma amfana da su. Irin su Profesa Sani Zahardini shi yana nan da ran shi. Sannan kuma malamai duk inda na zo karatu ina karatu cikin gari ga malamai. Shehu Nasiru Kabara sananne ne, wato gulbi ne a cikin kowane fanni da kowane karatu na addini. To kuma shekara ta 7 gaban shi ina karatu sai in ce ba dare ba rana, kuma har inda zaman ya yi tsawo ya yi albarka, wato ya zan ya sanya ni cikin wakilai ne har ya mana laƙabin wakilin mabiya ɗariƙar Ƙadiriyya. Haka nan kuma a can ƙasar waje birnin Makka, babban shehin malam babban shehi shine Sayyid Muhammad Alawi Almaliki, na amfana shi, Maliki bin Abbas, haka Shehu Umar Jilani. To ɓangaren ilimin da na so na Alƙur'ani, sannan na hadisi, sannan na fiƙihu na mazhabobi baki ɗaya, sannan da na mazhabin Malikiya da kuma na sufanci, don shi ake gyara tsakanin mutum da mahalicci ne. Na rubuta tarihin Ƙur'ani na ulumul Ƙur'ani tun ina kwaleji. Na yi na tarihi da ɗan yawa irin tarihin ma'aiki alaihi salatu wassalamu, na waƙe a shafa a cikin wani tsari. Sannan kuma na waƙe littattafan da an yi na tarihin Shehu Usman Ɗan Fodiyo da jihadin shi da inda jihadin shi ya kai da waɗanda ya tura da waɗanda suka zo da waɗanda suka zo suka yi mubaya'a gare shi, irin sarakunan Magarib da na Sudan da na ina. Duk dai wannan na rubutu a kan shi, ba shi ɗaya ba. Sannan na rubutu a kan wato tarihin sahabbai waɗanda suka yi yaƙin Badar su 313 da sunayensu da neman Allah kawo mana zama lafiya albarkacinsu. Sannan waɗanda suka yi yaƙin Uhud suka yi shahada can su ma su 72, su ma kazalika na yi rubutu a kansu. Tambayoyin fiƙihu, sha'anin aure, sha'anin zakka, sha'anin rabon gado, sha'anin abin nan kalmomin da ake saki da su da kalmomin da ba su kai sakin aure ba. Alƙur'ani kusan ko ina ai gare mu kamar mai sauƙi ne, mai daɗi ne. In dai Alƙur'ani ne babu inda ba mai daɗi ba gare mu. Eh, ina tuna abokan karatuna da yawa. Akwai Sharifi Sidi Abba, abokina shine sakatare na, kuma akwai wato shi ɗiyan shi Malam Mahi, Malam Falalu da Malam Buhari. Sannan akwai Su Malam Hamisu, Malam Saminu yana nan Gusau, duka waɗannan ɗalibai abokan karatu ne. Gwamnan Zamfara na yanzu, wato wanda minista ne, Muhammadu Bello Matawalle, duk waɗannan suna cikin ɗalibanmu. Akwai former minista, wato Abubakar Malami, duk suna cikin ɗalibanmu can da can haka, suna dai da yawa. Manyan aminai na suna da yawa. Akwai Sharif Sidi Abba, suna akwai manyan waɗanda suke muna tare su limamin masallaci na sarkin malamai da kuma na'ibinsa Sabiku gashi nan, da kuma limamin ratibi gashi, irin su Professor Nuraini Kabara, irin su Halifa Shehu Karibullahi, irin su Malam Kasiyuni, irin su duk 'ya'yan Shehu Nasiru Kabara, mazansu da matansu duk aminai ne. Eh, wasan da tafi ɗaukar hankali na a lokacin ƙuriciya shine ta abin nan aikin hannu. Nikan zauna in yanka kara in yi mota ko in yi keke ko in yi jirgin sama. Wannan koyaushe in na gama wannan in yi wannan, saboda ina samun ma shaja'a in na yi abin nan mota sai a kawo cikin mutane ana ta gwadi, ana ta gwadi, kuna ce ga yaron da ya yi ta, ga yaron da ga wanda ya motar nan, ko in yi ƴar singa ko in yi babba ta katako haka dai na sha ta kuma na yanta. Yau da kullum abin da ke faranta mana rai wato nasara, nasara wurin biɗa, nasara ta ɗan uwa, nasara ta 'ya'ya, nasara ta almajirai, nasara ta masoya, nasara ta ƙasa, nasara ta al'ummar musulmi, nasara ta har duk bayan Allah idan muna samun nasarar su da zaman su lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ba na iya mancewa tun da karatu da sana'a ta ai ban mancewa da karatu, in na mance da wani ba na mancewa da wani. Nama kuma irin na kifi. Abin da nake guri ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba ni kuma ya ba mu yardarsa madawwamiya da duk abin da ta ƙunsa.